Abi Dawud, hadisi na 5271, Kitabul Adab kenan, wanda suke da Abu Dawud fil za su biyu, full za su iya biyu. Babu ma ja'a fil khitani. Albani inganta da cikin as-sahiha, hadisi na 721. Mu'atiya al-Ansariya tace annamra'atan kanat taqtinu bil Madina. Mu'atiya tace akwai wata mata ta kasance tana wa mata kaciya a garin Madina. Faqala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ce la tanhaki, idan zaki yi kaciyar, manzala sai kira ta zai mata gyara. Annabi ya ce idan zaki yi kaciyar, kada ki yanke abin da ake yankewar ɗan dabinon tsakiyar nan, kada ki yanke shi yayi ƙasa ƙasa sosai, fa na zalika ahza lil mar'a, saboda wannan yana zama mafi rabautuwa ga mace, wa habbu ila al ba'li, kuma yana zama mafi soyuwa ga namiji. Idan kika yanke ƙasa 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 sosai, to zaki cutar da mijinta wajen tarawa da ita, kuma sannan ita matar za ta zan mai tsoron maza sosai. Idan aka yanke ƙasa tana da ƙarancin sha'awa. A wata riwaya manzala yake cewa ashmi wala tanhaki. Manzala ya ce ki ɗan shinshina, ashmi daga shinshinawa. Manzala ya ce ki ɗan shinshina sama sama za ki yanke kaɗan, kada ki yi ƙasa ƙasa sosai. Kenan ba su ake a yanke al'auran mace sosai ba. Wannan Al-Azim Al-Abadi mai sharhin Aunul Ma'bud sai ya ce manzala sai ya ce ashmi, kaman yadda ka san zaka shishina ba ai sama sama yake wuce ta hancin ka ai. To manzala yana nufin sama sama za a yanki dan wani abu da kamar yake suke cewa kannawa, kamar dan ƙwallon dabino da ke tsakiyar al'auran macen nan, saman shi za a yanka kaɗan. Wala tasta'siluhu, amma ba a ce kuma ta tumɓuke shi daga ƙasansa ba, clitoris ko da turanci. Annawi yake cewa ya rawaito magana daga Imam al-Mawardi cewa abin da ake cewa kaciyar mace shine wannan fatar da take tsakiyar al'auran mace, ya ce yana kamanceceniya da ƙwallon dabino ko kuma da bakin zakara, ya ce shi ake yankewa banda fatun da ke gefen al'auran mace. Su wannan ba su ake taɓawa ba, wannan abin tsakiyar shi ake taɓawa.